أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Ina karanta mana sallaman musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna so duk wanda ya zo mana, ‘yan uwa masoya Shehu Tijjani radiyallahu anhu, masoya Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da ubangidansu gaba ɗaya, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan an zo a yi mana share na wannan program domin ‘yan uwa saƙon ya je musu kamar yadda aka saba. Allah kuma ya saka muku da alkhairi, amin summa amin. To, akwai ɗan wani uzuri ga Sarki Zaki wanda ya sa ba za mu yi a can pejin shi na Sarki Zaki ba. To amma da nan da can ɗin duka ɗaya ne, abinda ake so dai saƙon ya isa. Tunda a nan ma saƙon yana zuwa, shikenan za a yi share ɗin a pejin Sarki Zaki, wanda za su bi sai su bi. Domin abin da ya sa ba ma so a karya alkawari da aka yi wa mutane, ran nan ana cikin shirin an samu sauka daga shirin kai tsaye ba tare da an yi sallama da mutane ba. Kuma wannan ya faru ne sakamakon wato program ɗin ya yi high, wato an tafi limit ɗin da ya wuce ko mintocin ne. Da haka muka alkawarta za mu dawo yau ranar Litinin, to kuma akwai wani ɗan uzuri. Da haka sai muka ga mu zo nan ɗin da mu yi, tunda mun alkawarta za mu ci gaba, to lallai mu wa 'yan uwa mu cika musu alkawari kamar yadda muka alkawarta musu. To 'yan uwa, idan ba za ku manta ba, shi wannan bawan Allah a wancan karan ya kakkama kansa a abubuwa da dama, kuma ya tattaunawa kansa asiri, ya yi ma kansa tsirara, wanda alhamdulillah tun lokacin da Saidi Malam Nasir, wato tun yana kan program ɗin kenan, Saidi Malam Nasir Shak Ado Musa ya bugo, an ji irin yadda aka ƙarki. Sannan Shak Munir Adam Koza shi ma hafizahullah, an ji da ya shigo yadda al'amarin ya ƙarke. Tun a wannan wato suka yi masa irin dukan nan da wato ba a da buƙatar ma ƙarshe a zo a ce an daɗa tattauna wani abu. To amma dai ba laifi ba ne da an daɗa jaddada wa kuma a daɗa haskawa mutane wani abu da ba su hanga ba a cikin wannan tattaunawar da aka yi. An ji dai yadda aka yi mugun tashi da za a fara karatun alhamdulillah, ko aka ce Nasiru Sunna, bayan cewa al'amarin nan na'ati ne da man'uti, kuma shi wato abin da aka sifanta yana bin sifansa ne. Da haka wasalin duka ɗaya za a yi, alhamdulillah Nasiru Sunna. Kuma ƙarshe mala yana so ya baya wa kansa kariya, sai ya ƙara waɗa rijiya, sai ya ɗauko ayan nan ta cikin Suratu Ibrahim, wai ila siratillahi al-azizil hamidillahu, sai ya ƙara kifa kansa a rijiya. Da ma ya san yayi shiru ya karɓi gyaran da Malam Nasir Shak Ado Musa ya masa ya wuce gurin, da ya fi masa sauƙi. Sai ya ƙara yin mugun haɗuwa da ya haɗa wannan da wannan, wanda ila siratil azizil hamid wato aya ta tsaya, Allahu allazi lahu ma fis samawati wal ard, ko yadda ayan take, amma wannan istinafi ne, fara zance ne. Da haka da shauran gyararraki da ya mishi wajen baitin Maulan Musho Ibrahim radiyallahu anhu, wanda ya karanta ya fassara da wato wani kisi, sai ya ce wai wa nafsi. Bayan ya karanta wani kisi din, amma kuma da ya zo fassara sai ya ce wa nafsi, sai ya fassara wai da kaina maimakon wani kisi. Wanda duk irin wannan, wai ko mutum wai gyara ya zo yi ba, amma irin wayannan wato kurakuran baya tsallake su. To da haka ƴan uwa za mu ɗora shubuhohin da suka wato tayar akan Salatul Fati. Wancan karan mun yi bayani akan cewan Salatul Fatihi Ko kuma dukkan salati, suna cewa ta yaya aka yi aka ce Salatul Fati ya fi kowane salati? To a ƙa'ida ba da molanka ake kayar da zance ba. Idan aka ji zance, to ba kawai da molanka ko ka ji kanka bai ɗauka ba kawai sai ka kore zancen ka ce ba haka yake ba. A'a, komawa ake yi zuwa Ƙur'ani da hadisi, sai kuma a duba a ga me malamai suka faɗa akan abin. Shine abin da ake koma. Da muka koma, sai muka koma littafin malaminsa Albani. Wato Albani ɗin nan a cikin littafin nan nasa wanda muka faɗa, Sifatu Salatil Albani, mu haka muke ce mashi domin ya shigar da soye-soyen zuciyarsa a ciki. A ciki sai ya kawo maganan cewa wato salati in ana so a duba afdaliyarsa, alal aƙalli a duba shi ta haifiyata ne ɓangare ƙwaya biyu kenan. Ɓangaren wanda ya yi shi, idan za a duba ɓangaren wanda ya yi shi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ai ba za ka haɗa Annabi Muhammadu da kowa ba. Idan kuma za a duba ɓangaren ma'ana, to sai a duba a ga wata ma'ana ce tafi girma, wata ma'ana ce tafi yabo, wata ma'ana ce tafi salati mai girma a ciki. Da kansa sai ya kawo salatai guda biyu wanda Shafi'awa suka yi fatawa cewan idan mutum ya ce na rantse da Allah zan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salatin da yafi kowanne, a shafi na 174 a cikin littafin, cewan in ya ce zan yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salatin da yafi kowanne, sai malaman Shafi'iyya suka ce salatin da yafi kowanne shine Allahumma salli ala Muhammadin kullama zakarahu dhakiruna wasaha an zikrihi al-gafiluna. Allah kai salati ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam duk sanda masu ambatan Allah suka duk sanda masu ambato suka ambaci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan Allah kai salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk sanda rabkanannu suka rabkana ga barin ambatan Annabi, to kai salatin. Kaga ko da yaushe kenan, domin duk lokaci ba a rasa wanda ya manta ambatan Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda yake mai ambatan Annabi. Kaga Allah kai salati ga manzo Allah ko da yaushe kenan. Kaga idan kai wannan salatin, kamar ka roƙo wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati a dukkan yanayi, a kowane lokaci. Sai Imamun Nawawi sai ta yi a'a, shi yana ganin idan mutum ya ce shi an ce ka yi salati, zan yi salatin da ya fi kowanne, sai Imamun Nawawi ya ce a'a, ni abin da nake gani, wanda ya ce zai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salatin da ya fi kowanne, abin da ya kamata ya yi salatu Ibrahimi, salatu Ibrahimi ya fi kowanne. To inda magana take, sai shi Albani a ƙasa sai ce wa qad ta'aqabahu jama'atun minal mutaakhirin, jama'a daga wanda suka zo bayan Imam Nawawi sun bibi wannan magana ta, sun ce bi annahu laysa fil kayfiyatayn al mazkuratayn ma yadullu ala thubuti al afdaliyati fihima, cewan a cikin lafazin nan guda biyu, da salatin Shafi'awa Allahumma salli ala kullama zakara wa zakiru wa saha zikril gafiruna, da salati Ibrahimi, babu wani dalili min haisun naqali da aka ciro wanda yake nuna wayannan salatan sun fi kowane salati. Wa amma min haisul ma'ana, amma in ma'ana ma za a duba, sai ce fal afdaliyatu zahiratun fil awwali. Idan ma'ana za a duba, to fifikon salatin ma ya bayyana a na farkon. Na farkon wanne kenan? Na Shafi'awa. Sai suka ce shi Albani ya kawo wannan magana ko bai yi ta aqibinta ba, cewa malamai sun ce in ma'anan salati za a duba, to wannan salatin na Shafi'awa ma ya fi salati Ibrahimi. To ƴan uwa, haka ake taharirin mas'ala. Taharirin mas'ala da muka ce haka, sai muka ce to mu duba Salatul Fati, me aka ce, yaya aka ce ayi salatin? Sai aka ce salatin ta aka yi ayi Allah kai wa manzon Allah shi, bayan an faɗi sufofin manzon Allah da Allah ya masa a ciki na alfatihi lima ugulika, mai buɗe abin da aka rufe, shi zai buɗe aljanna, wal khatimi lima sabaqa, mai cika abin da ya rigaya, shi ya cika annabta, nasirul haqqi, mai taimakon addinin gaskiya, bil haqqi, da gaskiya, da gaskiya, nasirul haqqi bil haqqi, wal hadi ila siratikal mustaqim, mai shiryawa zuwa tafarkin ka madaidaici. Allah ya faɗa mishi haka, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadri, salatin bisa alayansa, salatin nan ayi shi haqqa qadarihi, sai kace iya girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa miqdarihi, da matsayinsa al'azimi wanda yake mai girma. Ma'ana Allah ka yi salatin nan iya girman Annabi a gunka. To fa girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, ƴan uwa, salatin da Allah yake masa tun a azal kawo yanzu, da Allah kiftawa gani baya daina wa Annabi salati, ka roƙo tun daga farko zuwa yau da aikin Allah bai da farko, to duk adadin salatin da Allah ya wa Annabi ka ce a daɗa yi a cikin Salatul Fati, saboda salatin duk da Allah ya wa Annabi kaf ɗinsa yana cikin ƙadarin Annabi. Sannan mala'ikun Allah Da suke ga sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana sama ta yi nishi, kuma ya cancanta ta yi nishi, saboda babu wani bugire da zaka aje kafarka a sama face mala'ika ne, wanda wani ya sanya goshinsa a ƙasa, wani ya yi ruku'u, wani yana tsaye, suna yi wa Allah ibada. Mala'ikun nan kaf ɗinsu ba wanda baya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati. To sai ka ce tun da Allah ya fara mala'ika na farko, mala'ikun duk da ya halitta suka zo baya, da salatan da suka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ka a cikin haƙƙa kadari ya shiga cikin matsayin annabi, abin da duk suka yi masa na salatin a cikin matsayin annabi yake. To a salatul fati ƙwaya ɗaya ka ce Allah wannan salatin na mala'ikun gaba ɗaya shi ma ka ninka shi. Sannan sai a dawo salatin halitta mutum da aljan, tun daga farkon mutum wanda ya fara wa annabi salati zuwa har kawo sanda kai salatin, ka ce duk adadin salatan da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin ya shiga cikin kadarin annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ce a daɗa maimaitawa. Yan uwa, wannan fa shine salatul fati. To abin da za mu tambaya, shin idan ka ce ayi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salatin iya wannan, Allah zai masa? To shine sai muka tambayi, muka koma Tufatul Zakirina na al-Imam Shaukani, wanda a ciki ya kawo mana hadisin Sayyida Juwairiya, hadisi mai lamba 492 a ciki, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya tadda Sayyida Juwairiya tana yin tasbihi, zai fita sallah ya ganta ta yi sallan asuba ta zauna tana ta yin tasbihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita sallah, ya je sallah asuba, ya zauna yayi azkar da yake yi bayan sallah alaihi salatu wassalam, har lokacin walha ya tashi yayi walha, sannan ya shigo gida alaihi salatu wassalam. Yana shigowa sai ya zo ya tadda Sayyida Juwairiya a gida tana zaune tana ta tasbihin nan. Da ya dawo me ya ce mata? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ma zilti alal hal allati faraqtuki alaiha, har yanzu kina nan a halin da na tadda ki akan shi? Tace ƙwarai kuwa. Sai manzo Allah sai na faɗi kalmomi ƙwaya huɗu a bayanki, salasa maratin, na faɗi su uku. Law wuzinat bima qulti munzul yau, da za a auna su da abin da kika faɗa a yau, tun daga yau ɗin nan zuwa yanzu, lawazanatuna, da nawa kalmomin da na faɗa guda uku sun fi su nauyi, da sun fi naki lada in an sa su a ma'auni, nawa za su fi naki ma'auni a nauyi a ma'auni. Wani kalmomi ne? Sai ce subhanallahi bihamdi adada khalqi wa rida nafsihi wa zinata arshi wa midada kalimati, subhanallahi adada khalqi, subhanallahi rida nafsi, subhanallahi zinata arshi, subhanallahi midada kalimati. To wannan tasbihi sai aka ga ya ƙunshi adada. Tasbihi ne ƙwaya ɗaya, amma sai ka ce Allah yi shi adadin abu kaza, adadin abu kaza, adadin abu kaza. To me malamai suka ce dangane da hadisin mutumin da ya tasbihi ko ya yi salati, kowane irin zikiri, sai ka ce Allah ya ninka shi adadi kaza, shin Allah zai masa wannan adadin ko ba zai ba? Sai shi al-Shaukani ya ce wa fil hadisi dalilun, a cikin hadisin akwai dalilin anna man qala subhanallahi, wanda ya ce subhanallahi adada kaza, adadin abu kaza, wazinata kaza, nauyin kaza, kutiba lahu zalikal qadr, za a rubuta mishi wannan ladan kadarin da ya faɗa. Sai ya ce wa fadlullahi, wato falala Allah ya munnu bihi alaman ya sha'u min ibadi, yana yin baiwar ta wanda ya so daga bayinsa. Wala tajuwa hauna an yuqala, ba zai kyautu wato a fuskanta a nan a ce inna mashaqqata man qala haka za a kaffa min mashaqqati man karrara lafzar zikiri hatta ya bulga ila misal zalika adi. Kaji abin da ya faɗa, ya ce wato ba za ka ce ai wannan da ya zauna ya tasbihin nan so 10,000 ko so 20,000, wannan kuma a ce ya zo ya faɗa so uku, ai wancan ya fi shan wahala, wannan kuma ya yi kaɗan, ya za a ce ladan wanda ya sha wahala, wanda bai sha wahala ba ya fi na wanda ya sha wahala? Sai a Shaukani ya ce ba za a faɗa haka ba, domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana yin baiwa ga wanda ya so a bayansa. Sai ya ce fa inna hadha babun manahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ibadillahi, wannan ƙofa ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ta, yi baiwanta ga bayin Allah, wa arshadahum, ya nuna musu, wa dallahum alaihi, ya shirya su da su akan su, takfifan alaihim, dan sauƙaƙa musu. Cikin sauƙi a cikin lafazin salatul fati ƙwaya ɗaya ka roƙo salatan Allah da yawa annabi gaba ɗaya, ka roƙo salatan da yawa mala'iku da mala'iku suka yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, ka roƙo salatin da halitta mutum da aljan suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya a cikin salati ƙwaya ɗaya ka roƙo haka. Sai Shaukani ya ce ƙofa ce da Allah tabaraka wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe wa bayin Allah domin su riski falala ta Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma dan sauƙaƙa musu wajen ibada.
Wa taksiran li ujurihim, dan kuma ladan su yayi yawa, min duni ta'abin, ba tare da wahala ba, wala nasabin, ba tare da wahala ba. Falillahi alhamdu, dukkan yabo ya tabbata ga Allah, dukkan godiya ta tabbata ga Allah. Wannan magana ta ilimi kenan. Abinda duk muke faɗa sai mu auna shi da ma'auni na shari'a, kamar yadda Shehu Tijjani radiyallahu anhu yake faɗa. Ba wai ka auna shi da hankalinka ko da tunaninka ba, a'a, ka auna shi da ilimin da ilimi, ma'aunin shari'a, Qur'ani, hadisi, ijma'i, qiyasi. Wannan su ne masadir na shari'a wanda suke an gamu a kansu. Amma wanda ya zo yake ce maka a ayi hadisi da Qur'ani a kawo da ta'ayini, wannan jahili ne, jahili ne, yana bayyana wa kansa jahilcinsa ƙarara. Har gun ƴan izala sun san, wanda suke da basira sun san cewa ka ce wai abu sai an kawo shi cikin Qur'ani da hadisi ƙarara sannan za a aiki da shi, wannan jahilci ne. Domin muna da abubuwa tili na Ibn Taymiyyah wanda ya yi su na ibada wanda babu su a Qur'ani, babu su a hadisi, wanda idan lokaci na fito da su insha Allah Tabaraka wa ta'ala za mu fito da su. Wannan mas'ala kenan ƙwaya ɗaya ta farko wanda aka ce a zo a kare cewa wai ina ne Salatul Fati a tafi, da wace hujja aka dogara aka ce Salatul Fati tafi Alqur'ani. Ashe kaga min haythul ma'a ba tafi Qur'ani ba, afwan, tana da wato ko tafi kowane salati ko tana aunan wani ladan wani salati. To kaji ta haifiyan da muka bi, kuma sai da muka bi ta kan Albani na Albaniya, sannan kuma muka bi ta kan al-Imam Shaukani a cikin littafin shi Tufatu Zakirin, na cewa wanda yayi wata ibada ya ce adadin kaza, adadin da ya faɗa zai tabbata gare shi na ladan. In ji malamai. Shaukani ba Shehu Tijjani ba, ba ɗan Tijjaniya ba kwata kwata. Wato Shaukani ya yi wafati 1250 ya yi wafati. Saboda haka ba kuma guri ɗaya suka rayu da Maulan Shehu Tijjani ba radiyallahu anhu, balle a ce ɗan Tijjaniya. Saboda haka yanzu sai mas'ala ta biyu a gurguje, domin mas'ala ta ɗaya cewan wai Salatul Fati tana daidai da ladan Alƙur'ani, mun ce ƙarya ne. Mun karanta a karatunmu da ya gabata, Maulanmu Sharif Ibrahim Saleh radiyallahu anhu ya ƙaryata, Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ƙaryata, har ila yau Shehu Muhammadu Khalifa, yayan Maulanmu Shehu kenan radiyallahu anhu, shi ma ya ƙaryata, ya ce ƙarya ne. To ƴan uwa, dan Allah dan Annabi, a Tijjaniya abin da aka ce Shehu Ibrahim ya ce ƙarya ne, yayansa Shehu Muhammadu Khalifa ya ce ƙarya ne. A wannan zamanin namu Maulanmu Sharif Ibrahim Saleh Al-Husaini radiyallahu anhu sama da shekara 30 baya da suka wuce ya fito ya rubutu ya ce ƙarya ne, gun nan ba haka ba ne. Da Allah wa kuma ake jira ya zo ya ƙaryata? Shi Musa naman dawan izala, ko in ce dabbar dawan izala, kullum abin da yake fitowa wannan abun ku fito ku ce ƙarya ne, ku fito ƙaryata. Kaman wai da ba a taɓa ƙaryatawa ba a ce ba haka ba ne ba. Abin da yake wawaitar da hankalin mutane kenan, kaman da ba a taɓa ƙaryatawa ba, wanda ga littattafan da sun girme shi, wai shekarar shi nawa ne? Littattafan da sun girme shi tuni an ƙaryata wannan, sun girmi iyayensa ma, ba zagi nake ba, amma sun girmi iyayensa yadda na faɗa haka ne. Domin wannan littafi na Shehu Muhammad Al-Khalifa taƙariban zai shekara 100 da yi in bai haura ba, ya ƙaryata a ciki. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya yi sharhi ya ƙaryata. Maulan mu Sharif Ibrahim Sale ga littafin shi da ya yi taƙariban shekara 30 ko sama da haka kaɗan, shi ma ya ƙaryata. To yanzu wa ake jira a ce ya fito ya ƙaryata? Dan sharri da tuggu da makirci sai aka ce ai ba mamaki yanzu wani ɗan Tijjaniyan ya ce ya yarda cewa Salatul Fati ladanta ya fi na Alƙur'ani. To shikenan, sai ka je shi wanda ya fito ya ce ya yarda, sai ka je ka tume shi. Kuma in adalci za ka yi, sai ka ɗauko mishi littafan malaman Tijjaniya ka ce kai wannan abun kuskure ne, ko malamanku na Tijjaniya ma sun ƙaryata, domin gashi a Shehu Ibrahim ya ce ƙarya ne, Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu ya ce ƙarya ne, Shehu Muhammad Al-Khalifa ya ce ƙarya ne.
The Bluetooth device is connected successfully.
To kuma wa ake jira a yau ya fito ya ƙaryata wannan magana? Ai an riga an wuce wannan babin. Amma kullun dawo da shi kuke, me yasa? Saboda bakar adawa da take cikin zukatanku na ƙin Tijjanawa da ƙin Tijjaniya. To za ku mutu da baƙin ciki wallahi azum. In dai Tijjaniya ce, wannan zamanin ta ne, tun daga zamanin Shehu Tijjani zuwa bayyanar Mahadi, wallahi azum zamanin Tijjaniya ne.
Zamanin ɗariƙar Tijjaniya ne. Yadda magabatan ku suka ci ƙasa akan taɓa Tijjaniya, ba abin da ya taɓi sai abin da ya gaba ma, abin da na jiya ba su gani ba na bunƙasa Tijjaniya da ɗaukakanta da irin yadda take shiga ko'ina tare da dukkan sharorin da kuke mata da ƙazafofin da kuke mata. To wallahi haka kuma za ku zo ku tafi Tijjaniya sai abin da ya gaba. Da haka yan uwa, yanzu abin da za mu shiga shine akwai wanda suka sake dawo da matsalan da tunimin mun riga da mun wuce ta. Ita ce matsalan wato ganin mala'ika. Matsalan ganin mala'ika wannan mun riga da mun mata karatu, mun riga da mun wuce ta, amma wasu kam suka ƙara dawo mana. A ciki a Salatul Fati an ce Albakari, ba Shehu Tijjani ne ya faɗa ba radiyallahu anhu, Albakari ya ce mala'ika ne ya kawo mishi. To a ƙa'ida shi Malam Musa Asadul Izala da a ce ɗalibin ilimi ne, to ɗalibin ilimi larabci baƙi ma ba iya ja ba. Kaga kam ina batun ɗalibta ilimi. Da Allah Malam Musa a koma aje yanda aka ce masu mana ta cika bakin arabiyan nan, masu mana kaza, kwanan nan za mu gyara musu zama. Da Allah gyara mana zama. Eh, da Allah gyara mana zama. Yadda muka yi mata kyakkyawar fassara muka ce zaka koma makaranta ne ka je ka koyo Arabiya, to da Allah a je a koma. In aka yi haka mu mun ci riba, alhamdulillah. Mun ci riba, mun ci riba, domin muna ta nusarwa dama, kuma ba wai wani dan wani tuhuma ba ne. A'a, abin da muke gaya maka cewa inda ka ɗora kanka ɗin nan, wallahi tallahi tazarar ka da shi akwai tazarar nisan sama da ƙasa inda ka kai kanka yanzu. Shine muke nuna ma baka je gun ba, ka koma dai ka je ka ƙara koyowa. To yanzu alhamdulillah na ji an ce za a gyara mana zama kamar yadda aka faɗa. To yana da kyau a gyara mana zama, ma'ana gyara zama a koma makaranta wajen dai malaman nan namu na soro da ake zuwa a fake a yi karatu gurin su, kuma a da ana zagin su. To a koma a je a iyo arabiyar kafin a zo a fara yin naƙadi. To mas'ala ta ƴan uwa, mas'ala ta ganin mala'ika, wallahi duk ku almajiran Shehu Tijjani radiyallahu anhu wannan wajen duk kun wuce shi. Albakari ya ce mala'ika ne ya kawo mishi Salatul Fati. Abinda za mu tambaya a shari'a farko, shin zuwan mala'ika wa mutum da wani saƙo daga Allah, shin khasiya ce ta annabta? Ma'ana annabawa kawai ake wa? Shi za mu tambaya. In mun tambaya kuma Annabi Muhammadu za mu tambaya sallallahu alaihi wasallam da Alƙur'ani. Mu ne Ahlus sunna na gaskiya. Duk abin da muke yadda Shehu Tijjani ya ce mu auna da ma'aunin shari'a ɗin nan, wallahi haka shugabannin mu suke yi. To abin da za mu yi yanzu, sai mu auna, wato mu je mu duba mu ga shin abin da za mu tambaya Alƙur'ani, mu tambayi hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin zuwan mala'ika da saƙo izuwa wani ɗan adam, shin wannan khasiya ce ta annabta, ko ku a'a wanda ba annabi ba ma mala'ika zai iya zuwan mishi? Abinda za mu yi kenan. Farko abin da za mu yi, sai mu koma cikin Alƙur'ani mai girma, sai mu duba littafin Allah kamar yadda Allah ya ce allazina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula wa ulil amri minkum, sai ce fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasuli in kuntum amantu ko in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir zalika khairun wa ahsanu ta'wila. To sai mu koma mu gani shin wato mala'ika yana zuwa wanda ba annabi bai zo da sako daga Allah? Sai mu tambaya Alqur'ani. Na farko sai mu je mu ga wato Nana Maryamu alaiha salam. An tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hadisin da al-Imam al-Bukhari ya kawo cikin sahihinsa. Aka ce kaifa ya atikal wahayu, yaya wahayi yake zuwa maka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Sai ya ce wahayi yana zuwa min nau'i biyu. Nau'i na farko shine wato yana zuwan min kaman bugawan ƙararrawa, mislu salsalatil jarsi, yana zuwa min kaman bugawan ƙararrawa, cewa huwa ashadduhu alayya, wannan ya fi mun tsanani. Yace wani lokacin kuma ya tamassalu liyal malaku bashara, wani lokacin kuma wato mala'ika yakan musaltu gare ni ya zama mutum, fa yukallimuni, sai ya min magana, fa a ima ya kulu, sai in kiyaye abin da ya faɗa, Wannan mun koma Sahihul Bukhari, hadisi ne na cikin Sahihul Bukhari. Manzo Allah sallallahu alaihi ya faɗi cewar mala'ika yana zuwa mai a suran mutum, sai wanda daga cikin wanda yake zuwa manzo Allah sallallahu alaihi shine yana zuwa masa a suran Dihiyatu bin Khalifatul Kalbi. Dihiyatu bin Khalifatul Kalbi. Da haka yana zuwa mishi a suran shi. Idan ya zo mishi a suran shi, shikenan sai magana da shi. Idan ya magana da shi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce fa ima ya kulu, sai in kiyaye abin da ya faɗa kamar qala alaihi salatu wasallam. Ma haza ma'anahu, yana nan hadisi cikin Sahih Bukhari a farko farko. To kenan mala'ika yana zuwa a surar wani mutum, ya zo a surar Dihiyatul Khalifatul. To irin wannan zuwan da mala'ika Jibril ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Qur'ani ya gaya mana gana na Maryamu can ya zo mata a irin wannan shakalin. A wace aya? Sai ce fa arsalna ilaiha ruhana, muka tura mata mala'ika Jibrilu, shine ar-ruhu a nan. Fatamassala laha basharan. A lura da larabcin, ya tamathalu liyal malaku basharan. Nan fatamassala laha basharan sawiya, sai ya kamantu mutum gare ta, ita na Maryamu. Kamar yadda manzo Allah ya ce mala'ikan yakan kamantu mutum gare ni. Ga mala'ika Jibril can an tura shi gurin na Maryamu, kuma ya je mata a suran mutum, ta gan shi, ta yi mishi magana, kuma ba annabiya bace. Shine abin da jamhur suka tabbatar, ba annabiya bace. Qur'ani ya gaya mana wa ummuhu siddiqatun kana ya'kulani da'am. Da haka ita makaminta siddiqiya ce, ita na Maryamu. Da haka ga mala'ika can ya zo mata, da ya zo mata kuma ya zo mata da saƙo, ta kuma gan shi, kuma sun yi magana. Sai ta ce masa inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya, ina neman tsari da sarki Rahmanu da kai daga sharrin daga kai idan ka kasance mai abin asha, idan wani abin asha ne ya kawo ka gare ni. Sai ce a inna ma ana rasulu rabbiki, a'a ni manzo ne na Ubangiji, ya aiko ni gunki, ya aiko ni gunki, kawai ba annabiya ba. Kaga Qur'ani ya nuna mana da ake cewa a koma Qur'ani da hadisi, a koma Qur'ani da hadisi. Da haka Qur'ani ya nuna mana wanda ba annabi ba mala'ika yakan zo mishi daga Allah da saƙo. Wannan aya ta tabbatar mana da haka. Kuma ma jaza lil mathil yajuzu lil mumathil, abin da aka yi wa wani ni ma za a iya mun, in dai ba toga cewa Allah ya ce iya wanan nan da ya mishi to ba zai ƙare wani ba. In ko ba haka ba, ƙofan a buɗe take, Allah zai iya masa to zai iya wani ma. Da haka in wani ya fito ya faɗa, sai a duba a ga Allah yana yi wa bayinsa haka, sai a ga yana yi. To sai a duba a ga adalarsa. Abinda za a gani kenan, shin adali ne, shin yana da gaskiya, yaya yake cikin jama'ansa, ya shaida da jama'an suka bashi. Idan aka duba shaidar da jama'a suka bashi, mutum ne mai gaskiya, mai amana, mai kaza, dama mai riƙo, kuma dama ahali ne Allah ya ma hakan, domin akwai kula da addini, yana sallah cikin jama'a, yana sada zumunci, yana sadaka, yana da kyakkyawan ɗabi'a, yana da kaza. Shikenan, a addinance magana ta wuce gurin. Baka da hujjar ƙaryata shi, amma kana da hujjar gasgata shi. Domin idan ka ƙaryata shi, ka ƙaryata abin da Allah zai iya masa. In kuma yayi masa, ka ƙaryata baiwa Allah. Idan kuma ƙarya yake yi, ya fito ya ce Allah ya mishi baiwa kaza, ƙarya yake, to ƙaryarsa bata shafe ka ba, kai shi ta shafa. In yaku kadhiban fa alaihi kadhibu, wa in yaku sadiqan yusilkum ba'd alladhi ya'idukum. In ƙarya yake, ƙaryan shi shi ta shafa. Idan kuma gaskiya yake yi, to fa abin da ya faɗa fa ka ƙaryata, ka ƙaryata gaskiya. Wannan kenan. Qur'ani ya nuna mana zuwan mala'ika ba khasiya ce ta annabta ba. Wani ya iya cewa ai Nana Maryamu akwai saɓani akan annabtarta, wasu sun ce annabiya ce, wasu sun ce ba annabiya ba ce. To shikenan, mu je Alƙur'ani. Bayan Alƙur'ani, meye masdari na biyu a shari'a? Sai sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To sai mu koma sunna mu ji, shin mala'ika yana zuwa wanda ba annabi ba? Sai mu je mu koma Sayu Muslim a cikin hadisi mai lamba 4538. Wannan hadisin ya yanke dukkan wani musu akan zuwan mala'ika wa mutum wanda ba annabi ba. Wannan hadisin ya yanke duk wani an da Allah mu ji hadisin na yan uwa. Hadisi mai lamba 4538 da sanadinsa an Aisha ta radiyallahu anha. Okay, afwan, wannan hadisin Sayyidina Umar ne na ilhama. Afwan, hadisin mala'ika nake so in kawo muku, wanda mala'ika ya zo masa da sako daga Allah tabaraka wa ta'ala. Wato Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, wanda hadisu za'iru akahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, yace zara rajulun akahu fi qaryatin, wani mutum ya ziyarci, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wani mutum, da annabi ne manzo Allah ba zai ce wani mutum ba, annabi zai ci. Sai ya ce wani mutum ya ziyarci dan uwansa. Wancan hadisi da na kawo na Muslimu, hadisin Sayyidina Umar ne wanda muke kafa shi da muke kafa hujja da shi akan ilhama da manzo Allah ya ce shi muhdathi sirri ne. Amin, afuwa, wancan lambar da na faɗa. Ina magana ne akan hadisin az-za'iru akahu wanda yake cikin Sahihul Bukhari, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wani mutum ya ziyarci dan uwansa na Allah, fa arsadallahu ala madarajatihi malakan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai Allah ya dakatar da wani mala'ika akan hanyarsa. Allah ya dakatar da wani mala'ika akan hanyarsa. Allah ya ce da mala'ika, ga bawa na can wane ya taho zai je gari kaza ziyara dan zatin Allah. Dan haka ka je ka tsaya a guri kaza ka dakace shi. Wani hadisi Abu Hurairah ne ya rawaito shi, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi mai lamba dubu ai, wato Sahihul Jami na Albani kenan, wanda Albani ya inganta shi. Albani ya ce hadisin ingantacce ne, hadisi mai lamba 3567 in an duba Sahihul Jami na Albani na Albaniya. Da haka sai Allah ya tura wannan mala'ika ya je kan hanya ya tare wannan bawan Allah. Kuma manzo Allah ya ce mana wani mutum. Ya aka yi? Yana zuwa ya tadda wannan mutum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'ikan nan sai ya ce masa, aina turidu, kai bawan Allah ina zaka? Kala sai ya ce uridu akhan li fi hadhihi alqaryati, ina nufin zan ziyarci dan uwana ne a wannan garin. Fa qala sai ya ce hallahu alayka min ni'matin tarubbuha, kana da wata 'yan ni'ima da zaka rena a gunsa in ka je? Kana da wata 'yan ni'ima da zaka rena a gunsa in ka je? Qala la, sai ya ce a'a babu, illa anni uhibbuhu fillah, sai dai ni ina son sa dan zatin Allah. Ina son sa dan zatin Allah. Ƴan uwa mu lura fa, nan mutum ne yake magana da mala'ika. Wannan sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sahihiya ingantacciya ta nuna mana mutum zai iya haɗuwa da mala'ika kuma shi ba annabi ba ne, su yi magana, sai dai mala'ikan ba a surarsa ba, zai masa shiga ta wani mutum ne. Kuma hadisin ba za mu rufe shi ba sai kaji ya nuna cewa daga baya gaya masa cewa ni mala'ika ne, zai iya gaya mai. To abin da aka yi wa wancan na jiya wanda ba al'umma annabi ba sallallahu alaihi wasallam, za a iya wa na yau. Har yau ƙofar ganin mala'ika a buɗe take. Za ma mu zo mu faɗa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda ƙaunar da yake mana ya gaya mana abubuwan da in mun yi mala'iku za su zo suna gaishe mu. Jahili ku ne ba ku sani ba. Ya gaya mana abubuwan da in mun yi su mala'iku za su zo suna gaishe mu. Za mu karanta hadisin yanzu in Allah yadda. Sai ce ina son sa dan Allah ne, ba wata manufa da ta kai ni gunsa banda ina son sa. To ba kala sai manzo Allah ya ce mala'ikan nan sai ya ce masa fa inni rasulullahi ilayka, kai ni ba mutum ba ne, ni ba mutum ba ne, dan aike ne na Allah ilaika zuwa gare ka. Iya wannan in ya tsaya iya wannan bai ce mishi komai ba, ya gaya mishi sako. Allah ya turo shi takanas da sako gunsa kuma ba annabi ba ne. Da haka ilimi Qur'ani da hadisi sun tabbatar ganin mala'ika ga wanda ba annabi ba ja'izi ne, wato halal ne za a iya yi. Hadisi sunna ingantacciya ga ta wannan ba wani gubar alai. Kuma sannan za a iya karɓan sako, kuma sannan in ka ga mala'ikan nan, mala'ikan nan zai iya sanar da kai ya ce maka kai mala'ika ne, ya ce masa kai afwan ni mala'ika ne ba mutum ba ne, kamar yadda hadisin ya nuna mana. Sai ce saƙon da Allah ya ce in gaya maka, annallaha ahabbaka kama ahbabtahu, Allah yana son ka kaman yanda kake son sa. Ka ji saƙon? To yanzu shi wannan bawan Allah da ya ga mala'ika, shi da mala'ikan nan suke wannan magana, babu na biyu ba kowa. Yanzu in ya fito ‘yan izala wannan lokacin ta za su yi ƙarya yake yi, wallahi wallahi ba za su yarda ba. Wallahi ‘yan izala inda akwai su a wannan lokacin masu irin halin su, wallahi ba za su yarda ba. Ta za su yi ƙarya yake, ya kafirta shi ma, su kore shi daga musulunci, da so dai su kore shi daga addinin izala. Wallahi korarsa za su yi, ta za su ya kafirta. Ka ji wai Allah ne wai ya turo wai mala'ika ya zo ya ce wai yana Allah yana son sa. Allah ya ƙarya, saboda su sun raina mutum. Shi ko falala Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma ce, yana yin ta akan wanda ya so, haka ya faɗa.
Da haka wannan hadisi ya nuna mana ganin mala'ika ja'izi ne ga wanda ba annabi ba. Sannan karɓar saƙo a hannun mala'ika ja'izi ne ga wanda ba annabi ba. Sannan hadisin ya nuna mana zuwan mala'ika wa wanda ba annabi ba da saƙo daga Allah dan ya faɗa masa wata falala, ba wai ya ƙara shari'a ko ya wani abu ba. To wannan yana nuna cewa ba khasiyya ne na annabta ba. Ba abu ne da za a ce iya annabawa kawai su ne suke ganin mala'ika, iya annabawa kawai su ne suke ganin saƙo a gurin mala'ika. Yanzu sahabbai mala'ika nawa suka gani? Yanzu sai na Umar duk ba sun ga mala'ika Jibrilu nan ba, ba suna zaune wai ya zo ba gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hira, gashi nan suka ji saƙon ya zo da shi, kuma saboda su aka zo, atakum yuallimukum dinakum, haka manzon Allah ya faɗa. Jibrilu ne, ko ba a yi arba'una hadisi ba ne, Malam Musa Yusuf zakin izala, ko ba a yi arba'una hadisi na biyu ne a arba'una hadisi. Gashi nan ya zo da sako daga Allah, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa dan su aka yi wannan saƙon, dan su aka yi wannan saƙon. Sai ya ce, ya Umar, atadri man sa'il? Umar, ka san waye ya zo ya tambayar nan? Ala ya ce a'a, Allah wa rasulu a'lamu, Allah da manzon su ne masa. Sai ya ce fa innahu Jibrilu atakum, ba atani ba. Jibrilu ne ya zo muku, gunku ya zo, kuma sun gan shi, sun ji zancensa, saƙon ma da ya zo da shi saboda su ya zo. Atakum, ya zo muku, me ya zo yi muku? Yu'allimukum dinakum, ya sanar da ku addininku. To me kuma ya rage? Ganin mala'ika ja'izi ne, ba kasiya ce ta annabta ba, sai dai ba a suran shi ba, ba a suran shi ba. Ana magana ya shiga surar wani mutum ya zo ya maka magana kuma ya sanar da kai cewa shi mala'ika ne. Da haka ba wani abin tada hankali. A'a, sunna ce ba ku tsaya kun bi ta sannu sannu ba, ko kuma kiyayya ta makantar da ku, bakar kiyayya da Allah yake cewa la yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu. Domin wani yana cewa mu ba salatul fati ce ba mu yarda da ita ba, mun yarda da salatul fati, amma hanyar da aka bi aka samu salatul fati ita ce ba mu yarda da ita ba, saboda an ce mala'ika ne ya kawo ta. To waye ya ce maka mala'ika baya zuwa gun mutum? Da Bakari ya ce mala'ika ya kawo mishi salatul fati, abin da za a ce, shin mala'ika yana zuwa wa wanda ba annabi ba? Sai a duba Qur'ani a tambaya. Qur'ani, mala'ika yana zuwa wanda ba annabi ba? Sai mu ga Qur'ani ya gaya mana ya mala'ika ya zo wa Nana Maryamu kuma ba annabi ya bace. To shin mala'ika yana zuwa wa wanda ba annabi ba da wani sako daga Allah na wata falala? Sai mu koma Qur'ani, mala'ika yana zo, sai Qur'ani ya gaya mana eh, ya zo wa Nana Maryamu da sako, ya ce mata inna ma ana rasulu rabbiki li ahbalaki gulaman zakiya, kaza kaza, ya gaya mata sako. Qur'ani ya gaya mana haka. Sai mu dawo hadisi, tunda Qur'ani ya tabbatar, duk da an ce ai khilaf ne, wasu sun ce annabi wasu ba annabi ba. To shikenan, a yanzu yaya za a yi? Mu tambaya hadisi. Sai mu zo mu dawo Bukhari, wanne ne asahul kutubi? An ce Sahihul Bukhari. To mu koma Sahihul Bukhari, ga hadisin da Albanin Albaniya ma ya inganta shi cikin Sahihul Jami' kamar yadda muka ambata lambar. Wannan hadisin, wannan za'iru a kawo din, manzo Allah ya ce rajulan ne, wani rajulun ne, mutum ne, bai ce annabi ba ne. Mutumin nan ya ga mala'ika, da ya ga mala'ika sannan ya karɓi saƙo a gun mala'ika. Wani saƙo ya karɓa a gun mala'ika? Cewa Allah ya ce a gaya maka yana son ka. To shikenan, sai Bakari ya zo ya ce mana mala'ika ya kawo mishi salatul fati. Sai aka duba salatul fati, ba wata kalma da take wadda ta ci karo da musulunci, sai dai yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam babu. To na biyu sai a ce to mala'ika yana zuwa wanda ba annabi, mun gani yana zuwa. To abin da za a tambaya, sai a tambayi mutanen da suka yi zamani da Albakari, yaya salaha Bakari, yaya adalcinsa, domin labari ya bayar, labari kuma zai inganta ya zama gaskiya, zai inganta ya zama ba gaskiya ba. To yaya ake tabbatar da labari a shari'ar musulunci, yan uwa? Wace hanya ake bi? Adala ake nema. Adala. Idan aka samu adalai suka yi shaida akan mutum, shikenan. In ba haka ba kace a ai ba za a karɓa ba ko adalai sun yi shaida na zamanin sa, to za ka rusa musulunci ne. Domin dukkan Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim da Tirmidhi, duk wani hadisi da kaga an tabbatar da shi, to an tabbatar da shi ne ta hanyar cewan wani adali ne, wani a karɓi zancensa. Ta haka ne. In ka ruguza ka ce a'a nan ai ba wani adalai da za mu karɓi zancensu, to kamar duka hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka karɓa ka ruguza su, domin an karɓe su ne da cewan da shaidan cewan adalai ne suka rawaito. Sahabbai ma da aka karɓi hadisai a gunsu an ce sahabbai dukkan su adalai ne. To abin da za a duba kawai adalar Bakari za a duba. Adalar Bakari kuma ba za a santa ba sai gun mutanen zamaninsa. Sai a ce da mutanen zamaninsa, jama'a da Allah, yaya halin Albakari? Farko dai yaya farillansa? Sallan farilla ta tsaya, sallan farilla ta tsaya, Na bilbili sun tsaya, kyakkyawan mu'amala, gaskiya, ba a taɓa tuhuman shi da ƙarya ko wani abu da dai malaman hadisi wanda in sun kama mutum suke jiyar da zancensa ba, ba a taɓa tuhuman shi da shi ba. Khalas, shikenan, Bakari ya kuɓuta. An yadda dama abin da ya zo da shi ba wani abu ya zo da shi a shari'a ya ce ya ƙara sallar azahar ta koma biyar ko ya rage asuba ta dawo ɗaya, ba wani abu ne na babun fada'il, babi na falala wanda Allah bai rufe wannan ƙofar ba, ya batta a buɗe, ya ce wallahu zul fadl azim. Kuma sannan Allah ya ce falalansa ce, zalika fadlullahi, sai ce yutihi man yasha. Falalan Allah haka take, wanda ya so, man ɗin nan ta game, wanda ya so yake bawa. Sai a ce to falala ce ta Allah yau Bakari, wanda ya yadda kenan. Wanda bai yadda ba kuma ba a yi mata dole ba, amma kai ya karyata. Ba a ce dole ka yadda ba, amma kai ka karyata. Wannan shine. To yan uwa, kamar yadda na faɗa, a Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana matakan da in min bi za mu ga mala'ika. Allah ba shakka. Ku biyo ni kawai yanzu ku ji hadisan nan, mutum daga yau sai ya fara takara. Idan Allah ya maddace sai kaga mala'ika. Ba wani abu ba ne, gashi a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana ga wasu abubuwa da in mun riƙa mala'iku zuwa za su dinga suna gaishe mu. Wallahi ni abin da yake bani mamaki, wai karatun buya yake ne? Yaya ake, me yake faruwa, me yake faruwa? To Allahu dai a'lamu. A ɗauko littafin malamin duniya, wato Maulana Sharif Ibrahim Salih Al-Husaini radiyallahu an, a ciki wato Al-Mugir kenan, a shafi na 292, kowane hadisi ya kawo shi da riwayansa, ya danganta shi zuwa rawin. Ya gaya mana a shafi wannan shafi, hadisi na farko a shafin ya ce fa qadara wa Ibnu Abi Dunya, Ibnu Abi Dunya ya rawaito fi kitabi zikiri, a duba kitabu zikiri, in an duba littafin Ibnu Abi Dunya a duba kitabu zikiri, bi isnadihi, da sanadin hadisin, an Anas bin Malik radiyallahu anhu wa qala, daga Anas dan Malik Allah ya kara mishi yadda ya ce qala Ubay ibn Ka'ab, Ubay dan Ka'ab ya ce la adkhulanna al masjida, wallahi zan shiga masallaci, fala usalliyanna, zan yi sallah. Okay, ba wannan hadisin ba ne, ga wanda zan karanta. Wannan shi ma dai na ganin mala'ika ne, wanda bara mu karanta shi din sannan mu tafi wancan din. Ubayyu dan Ka'ab ya ce zan shiga masallaci, fala usalliyanna, zan yi sallah, wala ahmadallahi bi mahamida lam yahmidu biha ahad, wallahi zan yaba Allah da yaban da wani bai taba wa Allah irin wannan yaban ba. To fa Ubayyu ya ɗauko da girma, ya yanko da girma. Zai shiga masallaci zai yi sallah, ya ce zan wa Allah yaban da wani bai taba yaban ba. To fa falan ma sallah, da ya sallah, wajalasa, ya zauna, liya hamadallah, dan ya gode wa Allah, wa yusni alayya, yabo ga Allah. Fa idza huwa bi sautin, sai gashi ya ji wata murya, sautin ali, wata murya madaukakiya, min khalfihi, ta bayansa, ya ƙulu, ana cewa Allahumma lakal hamdu kullu wa lakal mulku kullu wa biyadikal khairu kullu wa ilayka yurja'u al-amru kullu alaniyatu wa sirru lakal hamdu innaka ala kulli shay'in qadir ighfir li ma madha min dhunubi wa asimni fi ma baqiya min umri warzuqni a'malan zakiyatan tarda biha anni wa tub alayya wa tub alayya. Sai ya ji an biya mishi wannan, bai ga waye yake faɗa ba, ya ji murya. Kaji cewa sahabbai ma ashe mala'iku sun dinga zuwa musu da sako na addu'o'i ko wasu falaloli, wanda wannan fada'il ne, ba wani abu ne na ƙara shari'a ko rage shari'a ko a'a, abu ne da yake yana cikin shari'ar. Gashi Ubayyu dan Ka'ab ne, ya aka yi fa a ta Rasulullahi, sai ma zai je wajen manzo Allah, fa qassa alaihi, sai ya gaya manzo Allah, ya Rasulullahi, ta ne zan shiga masallaci in yi wa Allah yaban da ba a taɓa yi masa ba, sai na ji wata murya, kaji abin da aka biya min addu'a. Fa qala, sai manzo Allah ya ce zaka Jibrilu alaihi salam, Jibrilu ne alaihi salam, Jibrilu ne alaihi salam. To wannan ga Jibrilu ya kawo wa Ubayyu dan Ka'ab sako na wata addu'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar. Idan ka ce mana to ai shi da yayi manzo Allah ya tabbatar, to ai Qur'ani da hadisi yana nan, sai mu je mu duba Qur'ani da hadisi, su za su tabbatar mana. Qur'ani da hadisi sun tabbatar ana ganin mala'ika. Me yake ba da a ga mala'ika? Ga abubuwan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai faɗa, za mu karanta. Baya ga nan sannan a yaya ake karɓar labari a gurin mutum? In ya zama adali, ya ba da labari, Allah ya mishi baiwa ta karama iri kaza, sai a duba a ga yaya halinsa yake, mutanen garinsa sai su ba da shaida a kansa. In ka ba da shaida a kansa shikenan, ba ruwanka da tuhuma. Eh, in gaskiya yake shikenan, in ƙarya yake kuma kai ba ruwanka dan ga gasgata. Babu wailul lil musaddiqina a Qur'ani, ba wailun ta tabbata ga masu gasgatawa, amma akwai wailul lil mukazzibina, ai akwai wailun ga masu ƙaryatawa. Eh, mai ƙaryata gaskiya wailun ta tabbata gare shi, Allah ya kiyaye.
To yan uwa, hadisin da nake so mu kawo wancan na ƙara ƙarfafawa ne. Kaga an ce Bakari Salatul Fati ya karɓa a gun mala'ika, to ga Ubayyu dan Ka'ab ya karɓi wata addu'a, sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gun mala'ika Jibrilu, Annabi ya tabbatar, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da haka ita kuma kamar yadda kuka sani yan uwa masoya, wannan nasiha, wannan karatu da muke yi muna yi ne don ku masoya. Su kaman sun mai da zagin Tijjanawa wato abinci, neman cin abinci da neman ɗaukaka da neman suna, duk haka suka mayar da shi. Ba denawa za su yi ba. In ba ku manta ba, akan baitin nan na Yaqutul Farida muka ragargaje shi, bai ƙara fitowa ba. Muka ragargaje shi, muka nuna jahilcinsa, muka nuna masa baki bai iya ba, muka nuna fassara ma bai iya ba. Mutumin da zai zo fassarar fahar wil, wai sai ya ce ka yi gaggawa ilahi mahu izuwa kare wannan abin. Ban sani ba ko ina sa muku odiyan ko muryan za ta fito, amma dai mutumin da ya zo fassarar fahar wil, har wil ɗin nan ga ta a hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa idza atani yamshi ataituhu har walatan ɗin nan gashi, amma wai mutumin ne ya tashi ya ce wai fahar wil, wai kai gaggawa ilahi ma zuwa kare wannan zancen. Ita ma hima din ga ta can a hadisi cikin arba'una hadisi, alawa inna likulli malikin himan, shinge fa ake nufi, amma sai ya ce wai karewa, saboda ya kasa bambancewa tsakanin kalmomin. Ina ga ko a wannan ne, bara dan sa mana.
Tana da ja to sakamakon ka wuta.
Balam ɗin ba.
Wala ta'tarif alayya fima katabtuhu, kada kai fito na fito da ni cikin abin da kaga na rubuta. Da ka kai fito na fito fa tujza bi niran jahim, sai a saka maka da wutar jahim alfaziyatu wacce take mai firgitarwa. Fa harwi, ka yi ƙoƙari ila imamu zuwa ga kare wannan abin, taslam sai ka kuɓuta min rada daga halaka.
Ina ga an ji shi yana fahar wil, kai ƙoƙari ilahi mahu zuwa kare wannan abun, taslam sai ka halak, sai ka kuɓuta mina raza daga halaka. A'a, halaka bata mala. Fahar wil ɗin nan na har wala ne. Ataituhu har walatan, ba ƙoƙari ba ne, gaggawa ne. Yawwa, sannan a himahu ɗin nan na shinge ne, alaga bata malam. Duka kalmomin sun zo a hadisi, da Allah a dinga tsayawa a tantance zance kafin a yi shi. To da haka muna yi ne yan uwa dan ku wanda kuke mu'taqidai, ba wai muntaqidai ba, wanda su ko ina gaskiya take ba za su karɓa ba, wannan ba ruwan mu da su, karatun mu ba nasu ba ne ba. Muna yi ne dan ku mu'taqidai, su ko me za su faɗa su faɗa, ko me za ka sauke musu wannan ba za su yadda ba. Da haka a ƙyale su, su ka hanyar zagin bayan Allah ita suka aje hanyar cin abincin su da hanyar ɗaukakan su. Don haka babu ruwan mu da su, muna yi ne dan ku masoya. Yau wannan shine gaskiya, duk abin da za mu faɗa mu auna shi da Qur'ani da hadisi. Amma kuna kallo karatun da ya zo ya yi a fejin Sarki Zaki, teburin mai shayi ya mai da gurin ba komai, haka ya zo sai zance wai Sarki Zaki ake tambaya, wai a ce Sarki Zaki ka yadda? Eh, na yadda. Wannan ka yadda ko baka yadda ba? Eh, ai kaza shi ne fa karatun. Haka aka yi karatu. Wannan dan tahaliki, Allah sarki, abin tausayi. To mu ji shi wannan hadisi da yake nuna mana cewa ga yadda za a samu ganin mala'ika. In kana so ka ga mala'ika, ga hadisin. A hadisin yana shafi 297, sakin layi na ƙarshe a shafi a littafin Almugir din. Daga shi za mu juya kuma za ka ga hadisin. Ana Abi Umama al-Bahili radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Umama al-Bahili, Allah ya ƙara mishi da ya ce marran Nabi sallallahu alaihi wasallam fi yawmin shadidil harri. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shuɗe a wani wuni mai tsananin zafi, nahwa Baqi'il Garqadi, katarnin Baqi'ul Garqadi, makabartan nan ta sahabbai. Kala sai ce kana nasu yamshuna khalfahu, mutane suna biye suna tafi a bayansa. Falamma sami'a sautan nu'al, da manzo Allah ya ji wato karan takalma a bayansa, rab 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 rab, wa qara zalika fi nafsi, hakan sai ya nauyi a cikin ransa. Fajalasa, sai manzo Allah ya zauna, hatta qaddamahum amamahu, sai ya ce su gabata. Ya ji ana bin shi rab rab rab, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya yake yi, wato ba za ka ga alamun wani ko sauri ko wani abu ba. Amma kuma Abu Hurairah ta Allah ya kara mishi da ya ce in za mu bi manzo Allah muna wahaltar da kanmu kafin mu riske shi, sai muna gudu gudu. To da haka da ya ga suna ta sauri ba kamar suna wahala, sai hakan yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nauyi, sai ya ce su yi gaba. Da haka in suka yi gaba shi sai ya taho. To da ya gabatar da su ya ce su gabata, to Falama marra bi baqi'il garqadi, manzo Allah da ya zo wucewa ta baqi'ul garqadi, makabartar nan ta sahabbai, idza bi qabraini, sai ga wasu kaburruka guda biyu, qad dufinu fiha ko qad dafanu fiha rajulaini, sun binne wasu mazaje guda biyu a cikin ta. Allah ce fa kafan Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya tsaya akan wannan kaburbura guda biyu. Fa qala, ya ce man dafantum hahuna a yau, suwa kuka binne a wannan kaburrukan guda biyu a yau? Allah ya ce fulanun wa fulanun, wane da wane. Qalu, sai ya nabi Allah, ma zaka to ya annabin Allah, me ya faru kake tambayan mu wa muka binne a cikin wannan kaburbura? Qala ya ce amma ahaduhuma, sai manzo Allah ya ce abin da yasa na tambaye ku, na ɗayan su bakala la yatanazzahu min al-bawli, baya tsarkaka daga bawlinsa. Wa amma al-akaru, na biyun kuma, fa kana yamshi bin namimati, yana tafiya da annamimanci, ma'ana yana hada fada, yana ɗaukan magana wannan ya kai wannan, ya ɗauki wannan ya kai wannan. Wa akaza jaridatan ratbatan, sai manzo Allah sallallahu ya ɗauki wata jarida, wato wani tamka ta dabino ɗanya, fa shakkaha, ko kuma ta wata bishiyan, fa shakka, sai keta ta biyu, thumma ja'alaha alal qabraini, sai manzo Allah ya kafa ta akan kaburrukan ƙwaya biyu. Qalu, suka ce ya nabi Allah, ya annabin Allah, lima fa'alta hadha, me yasa kai haka? Qala, ya ce la yukhaffafanna anhuma, dan a sauƙaƙa musu. Eh, dan a sauƙaƙa musu. Fa qala, qalu, kai sai sahabbai suka ce ya rasulullahi, ya makin Allah, hatta matahu ma yu'azzaban, to kuma zuwa yaushe za a ci gaba da yi musu azaba? Qala, sai manzo Allah ya ce gaibun, a wannan kuma gaibu ne, la ya'lamuhu illa Allah, ba wanda ya sani sai Allah, Allah shi ya san sanda za a ci gaba da yi musu azaba. Sai ce walau la tamarrugu qulubikum, ba dan wato ƙurar da take cikin zukatanku ba, wato ƙurar birgiman zukatanku cikin wato san wasu abubuwa na son zuciya, ko wato abubuwa wanda suke na yawan ko surutu ko yawan magana. Gashi ne ya ce wa tazayyudukum fil hadisi, da daɗin ku cikin hira, ba dan yawan surutu ba na mutane da wato zukatansu ya zama na basuwanku ba, akwai ƙura da dauɗa a cikin zukatan. Manzo Allah ya ce la samitum ma asma'u, abin da nake ji ɗin nan za ku ji, abin da nake ji za ku ji, abin da ake musu na azaba, mala'iku ne suke musu azaba, to da yadda na ji ɗin nan kuma za ku ji. Imamu Ahmad ya rawaito hadisin, lafazin nasa ne da Ibn Majah, duka ta hanyar Dariq bin Yazid al-Alhani al-Qasbanu. Sai Sharif ya ce fa fihi al-isharatu ila asbabil hijab al-mani' min al-kashf. Wannan hadisi ya nuna mana abubuwan da suke sawa a ƙiwa mutum kashfi, abin da suke ɓoye wanda ba a gani a yayi maka ka gani, abin da yake jawowa son zuciya. Bayan son zuciya sai kuma yawan surutu, yawan hira maras amfani tana jawowa bawa yayi nesa da Allah, kuma abin da yake na asrar na kashfi na waye, wato ba za a buɗe masa ya gani ba, a yayi mishi wani abu boyayye ba za a gani. Wanda kashfin nan Ibnu Taymiyya kansa yana cewa ya gano Lauhul Mahfuz, wata ramu ba mu ce ƙarya ba ne. Eh, mu ba yan izala ba ne, yan izala su ne masu musun falala Allah. Dan izala shi ɗauka yake kowa yadda shi bai samu ba kowa ba zai samu ba, tunda shi bai gani ba kowa ba zai gani ba, tunda ba a yaye ba kowa ba za a yaye ba. Shi haka dan izala yake. Eh, haka dan izala yake. Shi kuma duk abin da yafi ƙarfin kwakwalwarsa shi bai karɓa ba. Shi haka dan izala yake, galibin su haka suke, musamman ma dai irin su Malam Musa Yusuf Asadul Izalati. Yauwa, ba Asadul Sunna ba, Asadul Izalati sunansa kenan. Yan uwa da Allah ku dinga yara Asadul Izalati. Su yan izala suna ganin zakin su ne, amma fa sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ta fi ƙarfin Musa da bai iya larabci wai yana alhamdulillah Nasiru sunnati, wai ya zama wai shine wai Asadu sunnati. A sunna Annabi ta fi ƙarfin nan. Eh, ta fi ƙarfin nan. Allah ke bata kariya, ba wani Malam Yusuf ba, ba Malam Musa ba. To an ji dalili na ɗaya. Idan mutum yana so ya dinga samun kashfi na Allah, a yaye masa abin da yake ɓoye har mala'ikun ya gani, to na farko ya guji son zuciya. Na biyu, ya guji yawan surutu mara amfani, wanda yana daga cikin usulul hijab wanda sufaye suke hana muridansu akai, yawan surutu da kin da hana su bin son zuciya. Abu na ɗaya kenan. Hadisi shi ya gaya mana ga hanyar da za a bi a sadu da kashifi. To ga hadisi na biyu wanda Muslim ne ya rawaito shi. Wannan hadisin, Malam Musa Yusuf, kai ma ka san shi. Eh, ka san wannan hadisin kai ma, amma bara mu tuna maka akwai inda aka nuna cewa za a iya ganin mala'ika. Eh, manzo Allah ya faɗa in an yi wayannan abubuwa za a iya ganin a mala'ika. Eh, an fahimta. To a ji hadisin yadda yake. Rawal Imam Muslim an Hanzalata bin Rabi'il Usaidi. Eh, Imam Muslim ya rawaito daga Hanzalatu dan Rabi'il Usaidi, ahadi kuttabi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Eh, ai ahadi zai zama saboda an tinta.
Hanzalata bin Rabi'il Usaidi ahadi kutabin nabi sallallahu alaihi wasallam, ɗaya daga cikin sakatarorin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masu mishi rubutu. Kala ya ce laqiyani Abubakar, sayyidina Abubakar ya gamu da ni. Fa kala ya ce kaifa anta ya Hanzala? Hanzala, yaya kake? Kaman ina kwana ko barka da yamma ko yaya kake? Fa qultu, Hanzalatu ya ce sai nace da sayyidina Abubakar na faƙa Hanzalatu, ai Hanzalatu ya zama munafiki, ma'ana shi kanshi kenan ya zama munafiki. Kala sai sayyidina Abubakar ya ce subhanallahi, ah subhanallahi, ma taqulu, me kake faɗa ne? Yan uwa, wannan hadisin annabi muke karanta, a ciki muke fitar da ilimai, ba irin yadda su suke yi ba haka kurum. Da abin da aka faɗa a auna shi da ma'aunin shari'a shine a kowa Qur'ani da hadisi a ga da akwai ko babu. In Qur'ani ya ce babu, babu. In hadisi ya ce babu, babu. Sai ku kore abin da Qur'ani ya, amma ba abin da kwakwalwar ku ta kore muku ba, kwakwalwar ku irin ta kifi. Ka gani? Sai ce subhanallahi, ah subhanallahi, ma taqulu Hanzala, me kake faɗa? Qultu, ce nakunu inda Rasulillahi sayudhakkiruna bin nari wal jannati, muna kasancewa wajen manzo Allah sallallahu alaihi mana wa'azi da aljanna, da ne mana wa'azi da wuta, ka anna ra'ayi aini, kaman gashi muna ganin su. Wai za ka rajina min indi, in muka fito daga wajen sa, afasnal azwaja, sai mu je mu ci gaba da cuɗanya da matanmu, wal aulad, da ƴaƴanmu, waddai'at, da kadarorinmu, wa nasina kasiran, mun mance tun. In muna gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana wuta da aljanna, sai mu ga kamar gata a gaban mu, amma mun da gida sai mu manta, sai mu ci gaba da mu'amala da iyalinmu, muna ta abubuwa, sannan mu je kadarorinmu, harkar dukiyarmu, bayinmu da tumakinmu, mu je mu sai mu manta duk wannan abin. Me yasa ba za mu tabbata irin yadda muke a gaban Annabi ba sallallahu alaihi wasallam? Kaga wannan ai munafunci ne, mun zama munafukai kenan. In ji na zama munafiki kenan, ni haka nake, in ji shi Hanzalatu. To kala Abubakar, sai Abubakar ya ce fa wallahi inna la nalqa misla zalika. A Hanzala, to ai wannan abin da ya same ka, ni ma mu ma muna samun irin haka, mu ma muna samun irin haka. To ya za a yi kenan? Shikenan, fantalaktu ana wa Abubakar, sai na tafi ni da Abubakar Siddiq, hatta da kalna ala nabi sallallahu alaihi wasallam, sai da muka shiga wajen manzo. Fa qultu, sai na ce na faqa Hanzalatu ya Rasulullah, ya Rasulullah, Hanzalatu ya ce wai ya zama munafiki. Fa qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa ma zaka? A'a Hanzalatu, me yasa ya ce ya zama munafiki? Qultu, Hanzala ya ce sai na ce na kunu indaka, muna zama a wajenka ya Rasulullah, tudhakkiruna bin nari wal jannati, kana zar wato yi mana wa'azi, kana tunatar da mu wuta, kana tunatar da mu aljanna, ka annara aya ainin, kaman gata muna gani da idanmu. Bai za ka rajina min indika, mun fito daga wajenka, afasnal azwaja, kuma mu je mu cuɗanyi matan mu, wal aulad, da ƴaƴan mu, wadai'at, da dukiyan mu kamar su bayi da shauransu. Wani sina kasira, sai mu manta wannan abin da kai mana na wa'azi wato da yawa. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda numfashi na yake kuduransa, law tadumuna alama takununa indi, da za ku kasance akan abin da kuka dawwama a wajena, wa fi zikiri, haka ku dawwama a cikin zikiri, la safahatukumul mala'ikatu ala furshikum, wallahi da mala'iku sun dinga gaishe ku akan shimfiɗar ku. Wallahi da za ku dawwama kan zikiri, da za ku dawwama a kan zikiri, da za ku dawwama kan halin da kuke a gurina, wallahi mala'iku za su zo suna gaishe ku a shimfiɗar ku. Annabi sai da ya rantsi, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da ya rantsi cewa wallahi mala'iku za su dinga zuwa suna gaishe ku. Lasafahatukumul mala'ikatu ala furishikum, wallahi da mala'iku sun dinga zuwa suna gaishe ku akan shimfiɗinku, kuna zaune za su dinga gaishe ku. To wa fi duruqikum, manzo Allah ya ce haka in kuna tafi a hanya, kuna tafi a hanya, wallahi mala'ika zai zo yana gaishe ku. Dan Allah dan Annabi, yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zance har yana rantsewa. Wannan hadisin kuma hadisi ne wanda yake cikin Sahihu Muslim, wanda al-Imam Muslim ya rawace shi. Me masu son mu faɗi reference su kwantar da hankalinsu, za su ji reference yanzu, za su ji reference. Walakin sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Hanzalatu, ya kai Hanzala, sa'atan wa sa'atan wa sa'atan, so uku ya ce a ka kula da lokaci, ka kula da lokaci, ka kula da lokaci. Malamai sun fassara wannan lokaci guda uku da manzo Allah ya faɗa, sun ce shine safe da bayan la'asar da kuma cikin dare. Ma'ana ku kula da yin ibada a wayannan lokutan, in Allah yadda za ku rusku da samun abin nema.
Wannan hadisin a duba babu fadli dawami zikiri wal fikri fi umuril akhirati wal muraqabati wa jawazu tarki zalika fi ba'd al awqati wal ishtigali bid dunya. A duba wannan, wato hadisi mai lamba 2750. Algabatu malam, an duba, aje a duba hadisi mai lamba 2750, yana a Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi ya faɗi wasu abubuwa ƙwaya biyu, shine zuciya ta dawwama tana muraƙaban Allah, wato tana hango azaba Allah, tana hango rahama Allah, sannan ta dawwama akan zikiri. Wannan abu biyun in zuciya ta dawwama kansu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi rantsuwa da zatin Allah, ya ce mala'iku sai sun dinga zuwa suna gaishe ku kuna kan shimfiɗar ku ko kuna kan hanyar ku, mala'iku za su dinga zuwa suna gaisa da ku, suna gaishe ku, suna mu mala'iku ne mun zo mu gaishe ku, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Me ake nema? Sunna ba gata ba ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga abin da ya faɗa, ku je ku abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ka je ka kama ka gani, wallahi sai ka ga abin da ya faɗa, sai ka haɗu da mala'ikan, sai mala'ikan ya zo. Ka je ka duba hadisin ka gani, 2750. Wancan hadisin da muka karanta na Muslim, wato wanda na Bukhari kai, wanda azzairu akha, wanda ya ziyarci dan uwansa ɗin nan, Muslim ma ya rawaice shi. A ƙarƙashin sharhin hadisin Imam Nawawi ya ce a cikin hadisin nan akwai cewa annal adamiyina qad yarawna al mala'ikata. Ka duba sharhin Muslim da yawa, ai sharhin da Nawawi yawa sahihu Muslim, ka duba kaga ƙarƙashin wannan hadisin na ziyarar dan uwa a cikin Allah, ka je ka ga ƙasan ya ce wannan hadisin ya nuna ɗan adam ma kwaman zai iya ganin mala'ika. Wani ganin mala'ika wani abu ne nesa, baiwa ce ta Allah kawai, daga ya zaɓe ka sai ya nuna maka. Kuma daga ka isa agun Allah ya yadda ka isa ɗin, a falalarsa Allah kawai sai ya maka karama, sai ya turo maka mala'ikan ya ce yana son ka, ko ya baka wani salatin. Wannan ba shari'a ba ce, falala ce. Dama akwai salati a shari'ar musulunci, sabiti ne dama. Inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi ya allazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Manzon Allah sai ya rantse ga abubuwa guda biyu in mun riƙe su, ya gaya mala'iku, ya gaya sahabbai cewa in kun riƙe su wallahi mala'iku sai sun dinga gaishe ku kuna kan shimfiɗa ku, wallahi mala'iku sai sun dinga zuwa gaishe ku kuna tafa a hanya, su dinga zuwa suna gaishe ku, in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Mu mun yadda da annabi, mun yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka ko yau wani ya fito ya ce mana ya ga mala'ika, ba za mu karyata shi ba wallahi. Abinda za mu duba, za mu tambayi mutanensa ya halin su yake. In suka faɗa mana salaha mutumin kirki ne, farko farilla za mu tambaya, ya sallan farilla a cikin jam'i akan lokaci ta fita, eh ta fita. Yaya mu'amalansa da halittan Allah? Wannan mu'amalarsa da Allah kenan, sallah ita ce azamul ibadat. Ya mu'amalansa da halittan Allah? Ce baya faɗa da kowa, yana zama lafiya da kowa, yana gaisawa da kowa, yana mu'amala da kowa, yana sakin fuska, yana mu'amala da kyawawan ɗabi'u, san hali, ba a faɗa da shi, yafiya, sadaka, kyauta, sada zumunci. Aka gaya mana shi kenan. Wallahi ko yau aka ce mana ya gani, ba za mu Musa ba wallahi, mu yadda, mun yadda mu, saboda mun san Allah mai iko ne yayi abin da yake gaba da haka ma. Domin kai da kake musun falala Allah, kaman Allah kake cewa ba zai iya yin falalar ba ne. Ƴan uwa sun gamsu, masu neman gaskiya sun gamsu, su kuma dama ƴan uwa mu'taqidai ne, sun yarda da al'amuran nan. Kawai muna ƙara jaddada musu ne, liyaz dadal lazina amanu imana. Yawwa, liyaz dadal lazina amanu a imana. To abin da nake so in cika da shi shine maganan da shi wato Albakari yayi kenan. Shi cewa akwai a cikin Jawahirul Ma'ani an kawo wani guri da shi mai Salatul Fati, wanda ba Shehu Tijjani ne mai Salatul Fati ba, ya ce idan ka karanta Salatul Fati wai baka shiga aljanna ba, ka danƙe shi a gaban Allah. Ya faɗi haka. To shin maganar ya za mu auna ta da ma'aunin shari'a? Ya maganan take da ya faɗa haka? Na farko dai za mu san cewa ba ana nufin alal itlaqi ba ne, sai wanda ya mutu musulmi. Ko Bakari ya faɗa haka ko bai faɗa haka ba, sai wanda ya mutu musulmi, saboda Qur'ani tuni ya riga da yayi bayani cewa wa man yartadid minkum an dini fa yamut wa huwa kafirun ulaika habitat a'malun fid dunya wal akhirah. Kuma Allah ya faɗi makomansu wanda duk ya yarda ya bar musulunci. Sannan ya Allah ya ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. In aka je kiyama kana tara bautan Allah da wani abu, to.
Wannan Allah ba zai yafe maka ba, in ji Allah da nassin Alƙur'ani. Allah ba zai yafe maka ba. Sai Allah ya ce amma duk zunubin da ba wannan ba Allah yana yafewa. To sai mu ce me Bakari ya taka ya faɗi wannan magana? Tuni mun riga da mun kakkawo cewan ga hujjoji da yake tabbatar da ana iya ganin mala'ika. Da haka na Albakari ya ce ya ga mala'ika bai da'awan abin da yake korarre a shari'a ba. Abin da ya faɗa ɗin, Allah yana iya wa wanda suke mutane, wanda shi ma Bakari mutum ne, Allah zai iya mishi. Da haka to wannan maganan kam menene, wato wani duba za mu yi a cikin ta a shari'a? To shi ma hadisi za mu koma. Bismillahir rahmanir rahim. Hadisin da za mu koma, ƴan uwa, mu ne Ahlus sunna, wallahi Ahlus sunna wal jama'a. Komai mu da hadisi muke kafa shi da Qur'ani, ba da molanka ba. Hadisin da za mu koma, ƴan uwa, shine hadisin mu koma Sunan Ibnu Majah. Masu neman a faɗa musu gurin da za su ga hadisi, to su koma juz'i mujalladi na farko na Ibnu Majah ɗin, babun fil iman, hadisi mai lamba 56. Hadisi mai lamba 56 cikin Sunan Ibnu Majah. Sunanu Ibn Majah, babun fil iman. Ibn Majah za mu karanta isnadin. Yace haddathana Ali ibn Muhammad at-Tanafusi, haddathana Waki'un, haddathana Sufyan, kaga Ibn Uyayna kenan, an Suhaili bin Abi Salih, an Abdullah bin Dinar, an Abi Salih, an Abi Hurairah qala qala Rasul al-imanu bid'un. Wannan shine hadisi na farko a cikin babun fil iman. To ba shine hadisin da za mu kafa hujja da shi ba. Hadisin da za mu kafa hujja da shi shine hadisi mai lamba 59 a cikin babin. In ka buɗo babin za ga wancan hadisin da na karanta isnadinsa shine na farko. To ka tsallaka ka wuce na 57, ka wuce na 58, ka taho na 59, shine hujjan mu. Za ka ji inda muminai suke jayayya da Allah, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan ka ai maza a kai ni a kafirta ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce jayayyar da kake yi da wanda ya ci maka bashin ka bata kai wadda muminai suke yi da Allah ran alkiyama ba, in an ce dan uwansu ya shiga wuta. In an ce dan uwansu ya shiga wuta. Wannan a falala Allah kawai ya musu basadi. Dama Allah yana qabdu yana ba su, wallahu ya qabidu wa yabsudu. To in aka yi qabdu to al'anan fa kowa tsoron tinkara Allah yake. In ko yayi basadu sai kaga bayi yayi musu basadi, suna ta yin abubuwa, suna dilmiya cikin falala Allah, Allah ya ƙyale su. To a kiyama Allah yana irin wannan basadin. To a nan fa mu'minai suna samun dama wanda suke yan wuta su je su fito da su. Ga hadisi ya ce haddathana Muhammad ibn Yahya, haddathana Abdurrazzaq, anba'ana Ma'mar, an Zaid ibn Aslama, an Ata ibn Yasar, an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza khallasa Allahu al-mu'mina minan nari, in Allah ya tsamo mu'mine daga wuta, wa aminu, suka aminta. Wato kai mu'mini ka tabbatar ka sha a kiyama, ka tabbatar ka sha. To fama mujadalatu ahadikum li sahibihi fil haqqi yakunu lahu fid dunya ashadda mujadalatan min al-mu'minina li rabbihim. Wallahi jayayyan da ɗayanku yake yi da abokinsa in ya ci masa haƙƙi ba ta zamo mafi tsanani daga jayayyan da muminai suke yi da ubangijinsu ba, fi ikwanihim, a cikin ƴan uwansu, allazina udkhilun nar, wanda aka shigar da su wuta. Kaji inda maganar Bakari aka samu ta a hadisi. Ba jayayya za su yi da Allah, ya Ubangiji ka sa su a cikin wuta, an sa su. Allah zai ce ai ga laifi suka yi aka sa su. Su kuma su ce a Allah a ciro musu, a ciro su daga wuta, ai kaza. Ga hadisi za a yi ta ja'in. Manzo Allah ya ce ja'in jadda za a yi tafi, ja'in jadda za a yi tafi wadda za ka yi da mutumin da ya ci maka haƙƙinka. Wannan Allah ne ya so ya ba wa muminai dama a yi haka. In ya so ba zai musu haka ba. To yin sa hakan da yayi sunansa basaɗi, kuma Allah ya ce dama yana yi. To ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa zai wa muminai basaɗi. Duk muminin da ya tabbatar ya sha, to zai zo ya tsaya tsayin daka sai an fito da ƴan uwansa daga wuta.
To me dan Albakari ya ce wanda ya faɗi salatu, shi ya saka ma sai kayi wani salati wanda wannan la ilaha illallah ɗaya in ka je da ita kiyama da shahadatu Allah wa anna Muhammadur rasulullah, manzo Allah ya gaya mana wanda zai zo da wato takaddun zunubai ƙwaya 99 duka kowace an cika su, baya ganin ƙarshen su. Amma sai a zo da envelope ƙwaya ɗaya, sai a duba shahadatu Allah ya ilaha cewa anna Muhammadur rasulullah, sai a sa su a ma'auni. Wannan shahadatu Allah ya duk sai ta rinjayi wancan zunuban nasa gaba ɗaya, sai a ce ya shiga aljanna. To dama musulmi ka je da la ilaha illallah. To wannan salatul fati kuma falala ce, falalar ta ya duba sai ya faɗa haka, amma ba wai ita za ta shigar da kai aljannan ba, tauhidin ka ne dama. Ara'aita idza sallaitu al-maktubat wa sumtu Ramadan wa halaltu al-halal wa haramtu al-haram wa lam azid ala dhalika shay'an adkhulu al-janna? Qala na'am. Ka je da tauhidi, ga sallah, ga azumi, zaka shiga aljanna. Wannan wani falala ne aka faɗa, kamar tahrid ne, kamar wani zaburarwa ne na a zaburar da mutane su karanta, saboda wancan roƙon da kake wa manzo Allah cewa Allah yi salatin nan iya matsayinsa, duk salatin da Allah ya yi wa manzo Allah ya daɗa yi, duk salatin da mala'iku suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun farkon halittar su su daɗa yi, duk salatin da halitta suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun farkon halittar su Allah ya daɗa yi. A cikin wannan salatul fati din ƙwaya ɗaya ka roƙo Allah ya haka, sa sai Allah ya wa manzo Allah haka sallallahu alaihi wasallam. To yaya ladan wannan yake? Salatin Allah kawai ƙwaya ɗaya, wai yaya za a yi da wannan salati? To ƴan uwa mu ci gaba da hadisi. Ala manzo Allah ce kula ce rabbana ikhwanana, a wannan da ka sa su a wuta fa ƴan uwanmu ne ya Ubangiji. Kanu yusalluna ma'ana, suna sallah tare da mu, wa yasumuna ma'ana, suna azumi tare da mu, wa yahujjuna ma'ana, suna hajji tare da mu, fa adkhaltahum nar, kuma ka sa su a wuta? A ya Ubangiji, ai ba za a yi haka ba. Fa yaqulu, sai Allah ya ce to, sai Allah ya ce to idhabu, ku tafi, fa akhriju man arabtum minhum, ku je duk wanda kuka san shi ku fito da shi. Hadisin Ibnu Majah nake karanta a ƴan uwa. A je a duba kitabu Ibnu Majah, kitabul iman ko babun fil iman, hadisi mai lamba 59, za a zo a ga wannan hadisi. Allah zai ce ku je duk wanda kuka san shi ku fito da shi daga wuta. Ba Bakari ba ma, duk mumini, kai ma an ka mutu mumini, kai ma haka za a yi ma, a ce je ka duk wanda ka sani ka fito da su daga wuta. Fa ya tunahum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sai su zo musu, fa ya'rifunahum, sai su san su, su gane su, bisuwarihim, da surorin su. La ta'kulun naru suwarahum, wuta ba ta cin surarsu, ko za ta ci ko ina a jiki, amma dai kama wuta ba za ta cinye ba. Saboda haka suna zuwa za su gane wannan wane ne, wannan wane ne, wannan wane ne, fito wane, fito wane, fito. Abinda dan izala baya so kenan. Shi dai dan izala ya fi so a tafi wuta. Duk inda dan izala yake shi so yake kawai a tafi wuta. Dauke mun su ka kai mun su bakin boda, kai mun su bakin boda. Mu kuma so muke a tafi aljanna. Eh, mu bayin Allah mu abinda suke ga a tafi aljanna. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine dama shehunan mu suke koyi da shi, dama shine mai cewa ayi bishara, bashiru wala tunaffiru, ku dinga yin bishara, kar ku dinga kore mutane. Eh, kar ku dinga korewa, kore mutane sai izala. Eh, amma jawo mutane da yi musu bishara da ku mutanen kirki ne, akan daidai kuke, in kun mutu akan haka za ku shiga aljanna in Allah da. Sai yan dariƙa. Eh, dama su yan izala wuta suke raba, a tafi wuta, a tafi wuta. Amma mu shehunan mu bishara suke yi, manzo Allah kuma dama haka ya ce bashiru, hadisin Bukhari, ku dinga bishara da aljanna, ku dinga cewa ku ga mutane wanda ya aikata abu kaza iri kaza dan aljanna ne, wanda ya aikata kaza iri dan aljanna ne. Da haka ana zuwa sai su gane su da surorin su, wuta ba ta ci surar su ban ja annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa minhum man akhadhatu an-naru ila ansafi saqai, akwai wanda wuta har ta cinye shi zuwa rabin makyangamansa. Allah ya kiyaye mu daga shigar da shi wuta har ta cinye rabin makyangamansa. Fa minhum man akhadhatu an-naru ila ka'abai, akwai wanda wuta ta cinye shi zuwa idan sawunsu. Fa yukhrijunahum, manzo Allah ya ce wannan mu'minan sai su fito da su. Fa yaquluna, sai mu'minai bayan kowa ya fitar da duk wanda kake so, wanda ka sani duk ka fitar da su. Kai alhamdulillah, Allah ya ba mu dace mu yi ceto, mu ceto, mu ceto, mu yi ceto, mu fito da Allah ya sa muna cikin wanda za mu yi cutar da mu fito da mutane daga wuta. Amin ya rabbi. Shikenan bayan kowa ya gama fito da nasa sai a koma gurin Ubangiji, sai fa ya kula zai ce rabbana akhrajna man qad amartana, ya Ubangiji duk wanda kace ya fito da su mun fito da su. Sun mai kulu sai manzo Allah, sai Allah ya ce akhriju man kana fi qalbi wazn dinarin min al-imani, to ku koma ne ma ku fito min da nawa, ku je duk wanda yake da nauyin rabin dinari na imani a fito da shi.
Sai su koma. Sai a je duk wanda imaninsa ya rabin imani, sai a fito da shi, sai a fito da shi, sai a fito da shi. Ya wato nauyin imaninsa ya rabin dinari, nauyin rabin dinari, sai a fito da shi. Shikenan, summa man kana fi qalbihi mithqalu habatin min khardalin. Shikenan, sai kuma a je a fito da wanda a zuciyarsa akwai ƙwayan gadagi na imani, sai a fito da shi. A ce ku koma, wanda yake da ƙwayan zarra na imani ku fito da shi. Qala Abu Sa'id al-Khudri ya ce fa man lam yusaddiq, sahabin da ya rawaita hadisin daga Annabi kenan, sai ya ce fa man lam yusaddiq hadha, wanda duk bai gaskata wannan hadisin ba, fal ya qara, ya karanta faɗin Allah, inna Allah la yuzlimu mithqalu dharra wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran azima, suratul nisa aya ta 40. Da haka mu'minai suna yin ceto da Allah. Waccan magana da Bakari ya faɗa bata ci karo da Qur'ani ba, bata ci karo da hadisi ba, bari dai hadisi ya karfafi wannan maganar, mu'minai suna yin ceto. To menene akan haka wancan daƙiƙin jahili gimuru wawa ko baki bai iya biya ba, wancan na gane din taɓaɓɓe ya ce wai wannan kafirci ne, an kafirta, an yi kaza. Shikenan, dama mu ku fitar da mu daga addinin izala, ba addinin Annabi Muhammadu ba sallallahu alaihi wasallam. Dama mu musulmi ne, addinin Annabi Muhammadu muke yi sallallahu alaihi wasallam, ba addinin izala ba. Ku fitar da mu daga izala, ba abin da ya haɗa mu da ku, kuje. Mu a addinin musulunci muke. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haka ƴan uwa, a iya nan za mu a takaita wayannan qadaya din da muka tattaba. Ƴan uwa sun gani komai muka ɗauko, za mu sa shi a mahallinsa, za mu auna shi da Qur'ani da hadisi. Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya yadda, wanda bai ga dama ba kenan. Ranar alƙiyama za a haɗu. Allah ya nuna mana gaskiya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata, albarkacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq al-khatib lima sabaq nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ɗan uwa, mu kwana lafiya, ma assalam.